Wannan baya daga cikin aikin mutane, wanda mutane magabata na gari baya ciki. Shi wannan baya daga ciki. Biɗa ce qat'an, ba kamar can da Maliku aka ce Maliku ya kyamaci abin ba. Nan Malik ce in dai haka ne, to fa ma huwa min amalin nas, wannan baya daga cikin aikin magabata na gari. Shi ake nufi da annasu. Mun gane abin ba daidai ba ne, wannan kuskure. Allah ya sauka, Allah ya tsare. Akwai matsaloli ƙwarai da gaske. Kaga yanzu ba ma da walimomin da ake yi, da ake so Qur'ani, da ake taruwa ana bukin walima. Kalla ma inda za a samu ko mutane ga wanda abin da malami. Ga maza ga mata, da 'yan matan da zaurawan da na auren da iyayen da iyan da kakanni, kuma da fitar tsiraici. Sai an yi kwalliya, an yi abin da aka ga dama a fito. Kuma a zo a haɗu a yi ta abubuwan da aka ga. Walima makaranta addini kuma ana ta wasu. A'a, ta kuma makarantar da yara. Me ake karanta a makarantar? Hoto ba? To me ake karanta da yara makarantar? Maganar yaro wai ji hoto haram na karanta ta masu. In ma kun karanta sai wannan cikin aji yau an goshi kenan, malam gari aka kai, in dai bata samu ba hoto haram ne, in ta samu kenan babu da shi. Ka gani? Da wasannin kwaikwayo, dirama, makaranta addini, walima wai a yi dirama. To kai dirama haramun ce ma. Babu wanci da fim ɗin da kake kallo da ake ce ma haramun. Dirama haram ce, kuma musulunci ba dirama. Ba dirama da kira ce wanga mijin wance ta, wanga mata wani ce, wanga su a ɗiyan wani kaza, a ba da kuɗin makaranta mina na mina na. A duk saƙon da ake son a ba iyayen yara yana da cikin Qur'ani da hadisi da maganganun malamai dangane da muhimmancin karatun addini. Babu wani abin da za a yi drama mu a musulunci ba mu san ba san drama. Faɗa mu kowa ka dole ce ba ku ga da malam ta su ɗan wanzan su ganin wasu yan albasa duka ba haramun kai kallo. Ka tuba tunda kana da rai yanzu ba ka mutu. Ba kuma musulunci ba drama, ba a wargi da ƙarya, musulunci ba wargin ƙarya ba. Kayi ƙarya ƙarya ce. Ba a yi. Abubuwan suna da ban mamaki. An kai yara da mata don a koyar da su tarbiyya da addini, kuma nan wuri ake koya musu drama. Ga uwan wani, ga matan wani, ga ɗan wani, ga wani, ga wani. Ba daidai ba ne, kuskure. In dai ayoyin Qur'ani da hadisai ba su ishe ku ba ku gaya ma iyayen yara muhimmancin karatun addini da kashe ma addini kuɗi da ɗaukar nauyin yara su yi karatun addini. In dai ayoyin Qur'ani da hadisai da maganganun malamai magabata ba su ishe ku ba, to ka ai duk abin da za ku yi bai. In dai na Allah da annabi ne uban yaro bai yi, to don kasa ɗana gabana ya nuna min wai biyan kuɗin makaranta da muhimmanci bai shiga rai, tunda na Allah ma ya shiga zuciya. Wannan da bala ce, ba daidai ba ne, kuskure. To aka mu yi ƙoƙari mu kiyaye a gyara waɗannan abubuwa, ba daidai ba ne. Cewa yadda suka sauka su yi abu, maza ga tufafin da za su ɗinka, mata ma ga shi. To ka isa ka aure na yarinya gidan ka ce mata ba anko, ka isa? Ɗaliban ka kana malami ka sa su yi anko a sauka, ka isa ya an haihu gidan su ce anko ce ba anko? Ƙarya kake yi. Ni ɗan wanta nake tadda ta ce ya cika, zan ce ƙarya ne, ya riƙe anko ko ya sake ki. Magana ya ce wani ba anko ƙarya ce. Kan dai anko makaranta Allah ba laifin gidan ka. Duk shirme ne ba. Duk shi a matsalar da muke ciki. Wata ma wallahi wata islamiyya da aka kai yara, tarbiyyar da suke samun gidansu, wallahi tarbiyyar da suke samun makarantar addinin da ake kai su. Kaga muku gaskiya. Wani yadda yake da iyalin kikkikif da shi da wasu suna kula, da an kai su wata makaranta kafin su bare sun sassauci. Kar ka sa ranka irin da islamiyya, ka ƙyale su, su malaman su su tara mana su. Wannan shirme ne. Kuma da an gaice ka je su guda ka ga abin da an ka sake ma gayyata, ka ce ga jiya ba mai ganin ko an baka wani program ka tafi. Da bayan zuwan sami kaza da magana banza, ai kaza kaza ce ban zuwa don wurin kuma kai da kuke yi. Duk shirme ne kan saba da kuke abin kunya ne ne a bayan kuke. Ba ka mai ƙoƙari mu kula. Ba walima a haramun ba. Bukukuwan da an ka cira wurin walima shi a haram. Ba walima a haram ba. Abubuwan da an ka tsira wurin walima su a haram.
Suke ƙarya, yaro na da hizo 40 a sa cikin 'yan sauka. Yaro na da hizo 30, kai wani wuri duk inda yaro ma kai hizo 20 cikin 'yan walima ake sa shi. Ce ya gaya ma baba ne za a mai walima. Daga wannan lokacin wata 2 suka rage ko 3, kullum ya zo za a karanta mai ko shahi biyu ko uku. Ba kawai malamin muraja ɗaya ka yaro na kallo. Kame a kai wannan wata dama malami ya yi calculating. Kame a kai shi kenan kare. Kaga mallam kai kai yi fazuku. Don kai ma babu lalaka karatu ke yaro shi ma bai da kallon ka ɗaya yake yi, kai kana ta karatu. Sai a ce ba sa. Allah ya kamata wannan yaro da ya ganka kana wa'azi ka shiga za ka za. Allah bai kallon ka da kima. Ka lura sosai. In kana ganin sannan bai da wanda ya girma yayi wa ci gaba da karatu wuce ka zai ga ke malama na shi mun ne lokaci da za a yi mana kaza shi dushin ne kawai. Ka gani? Wannan ba daidai ba ne. Kuskure. Don haka mu yi ƙoƙari mu shiga taitayin mu malamai addini, iyayen mu malamai da ƴan uwan ɗaliban ilimi, mu yi ƙoƙari mu shiga taitayin. Yawwa, wannan buki ba shine makasudi. Yara su iya karatu, samu tarbiyya ta gari shine makasudin makaranta, ba bukin walima. Don haka dai ƙoƙari a kula. Ba muna cewa walima haramun bace ko bid'a bace, a'a. Ni ban cikin fahimtar malaman da ke ganin walima kuskure ce. Walima daidai ne, amma dai a kula da bukukuwan da ake yi cikinta. Akwai haramun, har babban zunubi ana yi ciki. Don haka a kula.